Aba Huraira wannan wanda aka bashi gwamna a Bahraini, ai a Makka in ka je Makka ka ce a nuna maka Bahrain, Bahrain kusa da Makka, da mota ma suke zuwa Saudi Arabia, ku ce a nuna muku. To Aba Hurairan nan shi yayi gwamna a Bahrain din zamanin Sayyidina Umar. Kuma Aba Hurairan nan shi yana daga cikin Ahlus Safwa, mutane 400 wanda suke kwanciya a masallacin Madina, ba su ajiye ba, ba su ba da ajiya ba. Rannan yunwa ya dame shi. Ina son ƙirga muku daga miracle na manzan Allah in kana haɗawa babu lokaci da na faɗa. Yau rana Abu Hurairah ya ce wa manzan Allah ina jin yunwa. Sai manzon Allah ya ce je ka kawo yar salka haka kamar jaka irin nasu na wancan zamani. Sai je kawo kamar hand luggage ko briefcase misali a zamanance kenan. Sai annabi Abu Hurairah sai je kawo manzon Allah. Sai manzon Allah ya yi addu'a kawai sai sa hannunsa a ciki aka saka dabino. Sai manzon Allah ya ce masa duk lokacin da ka jin yunwa ka je ka samu wani wuri ka yi hangin ɗin shi, ka samu wani wuri ka makala shi ka aje. Da la'ilun nubuwa in kana duba irin waɗannan zaka sha karatu. Saboda haka sai ya je ya ce ka yi hangin ɗin shi, in ka makala shi to abin da zaka yi duk lokacin da ka jin yunwa kar ka saukar, kar ka buɗe, ka sa hannunka kawai a cikin inda ka makala nan yana makale, ka sa hannunka kawai zaka ɗibo abu kawai ka ci. Ka sa hannu ka ce bismillah, ka sa hannu kawai. Aba Hurairah ya ce da na jin yunwa daga nan ban ƙara jin yunwa ba. Ya ce in na jin yunwa in na zo na saka hannuna kawai sai in ɗibo dabino sai in ci in ci in ƙoshi. Ya ce aka yi wannan zamanin manzon Allah har ya rasu ina ɗauko dabino. Aka zo zamanin Sayyidina Abubakar ya yi khalifa shekara 2 da watanni kaɗan. Ya ce har Sayyidina Abubakar ya rasu in na saka hannu ina ɗauko dabino. Aka zo zamanin khalifa Sayyidina Umar shekara 10, ya ce in na saka hannu sai in ɗauko dabino. Aka zo zamanin Sayyidina Usman, ina rikicin kashe Sayyidina Usman, wannan rikicin da ya firgita shi shine kawai ya je buɗe. Daga nan sai ta tsaya. Kuma in lokacin da ake kandar miracle ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbai wani ya je ya kawo wato nama akuya karfata cinya ɗaya da jollof irin nasu na abincinsu aka dafa kamar a faranti. Sai ya zo ya ce ina so manzon Allah an kawo saboda ana cikin wannan dandazon taron, kai nake so na kawo maka ka ci wannan abun, kuma in na kawo ka ce mana kuma ka san al'umma manzon Allah ko kuɗi ne ka irga fa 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 irin mutane ka ba su haƙƙul aini. In ka irga 10,000 a hannun mutane ko 50,000, ka ɗan ɗauki ko 200 ko 100 ko sule 5 ko naira 5 ka ce gashi ladan kallo. Kar a baki kuma ka ce ni ba na so dan wannan za ku bani ba zan karɓa ba, sai ka jefar. Kar ku yi irin na wancan hadisin da aka ba ma wani kuɗin aikin sai ya jefar. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya zo wajen manzon Allah ya gaya masa ya ce ya Rasulullah, ga abinci an dafa amma abincin nan mutanen nan ga taron nan ana tonon kandar, bai yiwa ya kawo isha. Sai manzon Allah ya ce kawo. Da aka kawo manzon Allah da ya sa hannunsa mai albarka a ciki da ya cire kaf taron sanda aka ci abinci aka gama. Idan ma ba ku gane wannan ba, Abu Lahab yana daga cikin maganganun da ya fara faɗa. Allah ya fara takun saka da manzon Allah. Da Allah ya ce ma manzon Allah a Makka aka yi wannan, ya ce wa anzir ashirataka ɗin nan, ka kira danginka. To ranan an yi jok na ruwa, na Khadija jok na ruwa, aka yi jok na ruwa guda ɗaya da abinci bai wuci mudu ɗaya aka dafa ba, aka kawo da nama aka aje. Amma duka da Hamza da Abu Lahabi da baffansa da wa duka waɗannan 'yan uwansa na dangin sannan, wallahi sanda suka ci abincin nan har suka gama, kun san abin da ya faru? Sai manzon Allah ya tashi ya ce to yanzu in na gaya muku ni Allah ya aiko ni za ku yi kaza, ya faɗa jejjero maganan. Sai shi Abu Lahab ya tashi ya nuna hannu sai ce alayhi haza jama'atana, dan dalilin wannan ne ka tara muka mana sihiri, sihiri kai mana wannan abincin, sihiri kai mana. Kun ga sai ya ce wai sihiri, alhali miracle ne. Wannan shine ake maganan baiwa. Ina so in dinga muku muƙarana da abin da Annabi Isa da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud sahabbai suna cewa mun rasa shi yana daga cikin ahlu baiti ne, alhali ahlu baiti Ali Aqilu, Ali Jafar, Ali Aliyu, Ali Abbas, Ali Aqilu, Ali Abbas, Ali Jafar, Ali Aliyu, waɗannan su ne ahlu baiti, waɗannan guda huɗu. To sai suna cewa mu muna tsammanin Abdullahi bin Mas'ud yana cikin ahlu baiti, a baya cikin ahlu baiti. Shi ya zama dai muridi ne, wato mai girmama, yana riƙe takalmin manzon Allah, yana riƙe sandan manzon Allah, yana kiwon dabbobin Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. Shine wanda ya auri jatuman Sayyidina Usman, bayan baban Sayyidina Usman ya rasu, ita ne har ta haifa mishi yaro, kuma Sayyidina Usman har ya bashi gwamna.